Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mai Zaman Kanta, wanda Mujahida ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Ummu Nur domin jin me wannan littafi na Mai Zaman Kanta ya ƙunsa. Mai Zaman Kanta, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Wata kyakkyawar budurwa na hanga tana ƙoƙarin fitowa cikin wata dalleliyar mota. Direct wata ƙatuwar ma'aikata ta nufa. A hankali take tafiya, duk wani sassan jikinta yana motsawa. Sanye take cikin wani black lace, ta sha ɗinkin riga da siket. Kayan sun zauna mata sosai, sam kanta ba ɗankwali. Kawai ta ɗan yana ƙaramin gyale ne ta yi fakin gashin kanta, wanda ya sha gyara. Amma a gaban kanta za ka iya hango gashin, wani ƙaton gilas ta saka a idonta, no respect. Duk ya mamaye rabin fuskarta. Wasu mugun takalmi ne masu masifar tsini ta saka black, bakinta ɗauke da chewing-gum. Kai, iya haɗuwa ta haɗu ta kowanne fanni. Tafiya take cikin isa da gadara. Duk sautin takalmanta da na chewing-gum ɗin ya karaɗe ma'aikatar. Duk inda ta haɗu da mutane, sai ba ta girma ake ana daɗa gwarzanta ta. Daidai za ta shiga ofis ɗinta suka haɗu da MD, Manajin Darakta na wannan ma'aikatar. Rissunar da kai ya yi ya ce, "Sannu madam, you are welcome." Kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta ce, "Welcome" a taƙaice. Ƙasaitaccen ofis ɗinta ta shiga ta zauna. Ofis ɗin ya haɗu sosai. Ita ce direct ɗin kamfani kuma ita ce mamallakiyarsa. Amrish Gallery and Shoe Luxuries shi ne tambarin kamfani. An yi rubutun da manyan harafi, an saka wani globes globes, sai ƙyalli suke suna fidda wuta kala-kala. Kada ka so ganinsa da dare, duk da yanzu rana ce, amma sai da na sake baki ina kallon gurin. Ya haɗu, ya haɗu. Landline da ke kan tebul ɗin ta ɗauka ta kara a kunne. Ban ji me aka ce ba, ɗayan ɓangaren kawai ta ji. "Ki turo min MD." Daga haka ta katse. Ba jimawa sai ga shi ya shigo da sallama. Amsawa ta yi ta ba shi damar zama sannan ta ce, "MD, akwai abin da kamfani ke buƙata yanzu? Ko memba ɗin kamfani?" Cike da girmamawa ya ce, "A'a, komai akwai madam, kuma ba ma buƙatar komai. Kullum kina tsaye kanmu, Allah ya saka miki da alkhairi." "Amin MD, kuma haka ku ci gaba da aiki tsakaninku da Allah. Ni ko zan ci gaba da ba da kyaututtuka. Akwai buƙatar mu ɗauki sababbin wasu ma'aikata. Ka aika takarda zuwa Nero." "An gama madam." Ƙarfe 6:15 na yamma. A gajiye ta rufe ofis ɗin ta fice ta bar komai kan hannun MD. Wani ƙasaitaccen gida ta yi hon, ba jimawa aka buɗe. Ta danna hancin motar ciki, gidan ya tsaru. A maimakon na ga iyayenta cikin gidan sai na ga wasu 'yan mata su uku zaune, kowacce da abin da take. Ɗayar sai faman chatting take, ɗayar ko waya take ba adadi, ɗayar shisha take sha. Ga kwalayen sigari birjik a gabanta. Sallama ta yi tare da ɗaure fuska ta ce, "Ba na hana ku sha min irin wannan abubuwan a ɗaki ba? Tunda ba kwa iya barin ta'ammali da su, a daina shigo min falo da su." Dukansu suka kalli Ramsey da ke ta zuƙar shisha ɗin ta ce, "Haba mai zaman kanta, mai ya sa kike min haka ne? Duk kin fi tsanata cikin gidan nan." "Ba maganar tsana, ni dai na gaya miki ba na so." Fu ta yi ɗaki. Shewa Rash ta yi ta ce, "Daɗinta dai kowa ya san asalin ungulu, dukanmu 'yan bariki ne, nata ma ya fi na kowa tunda ita ce mai zaman kanta." Fauzi ta miƙe. "Kun ji haushi ku kam wallahi. Ku gyara rayuwarku, ko yaya ne dai arzikinta kuke ci. Kuma ita ai ba karuwa ba ce kuma ba ta shan kayan maye." Bin bayan mai zaman kanta ta yi. Dariya suka yi haɗi da tafawa, wai ba karuwa ba ce, amma ita mai zaman kanta ce. Ka ji wani rainin hankali. Ai har ma ta fi karuwa. Ba inda sunanta na mai zaman kanta bai je ba. Tana shiga ɗakin ta ajiye kayanta, Direct toilet ta faɗa ta yi wanka, ta ɗaura alwala. Kaya marasa nauyi kwatar riga da wando ta saka. Sallah ta yi tare da azkar ɗinta. Sannan ta fito dukansu suna a falon suna magana kan Game of Love da suke kalla. Sai da ta yi sallama sannan ta zauna a kan ɗayan two-seater. Lemon da Fauzi ke sha ta ɗauka ta kurɓa kaɗan, kafin ta ce, "My friend, ku yi haƙuri ba don na goranta muku na yi muku magana ɗazu ba. Kawai ba na son warin wannan hayaƙin wallahi. Ku ma kanku kuna cutar kanku ne da shan waɗannan abubuwan. So please ku daina ko ku riƙa sha a waje. Akwai garden ai ku riƙa zuwa can." Rash tana ɗan taɓe baki ta ce, "Iyakacina na sha kayan maye amma sam ban bin maza, ni ba 'yar iska ba ce ai." Ramsey ta ce, "To ƙaramar 'yar bariki, sai ki faɗa min wa ke bin maza. Ai gwanda ni, ke ko wace kulob ne ba ta san da ke ba a Najeriya?" Fauzi ta ce, "To ka ji ko karnuka ai sai ku yi mana shiru ko?" Mai zaman kanta. Miƙewa ta yi ta ce, "Yau masifa suke ji, ni zan je na kwanta. Ku shirya gobe da ƙarfe 11 na safe za mu je Orphans House don kai musu abin da muka saba." Rash ta ce, "Ina da appointment gobe, so ba zan samu zuwa ba gaskiya." Ramsey ta ce, "Wai me yasa kullum cikin bazarar da kuɗi kuke ne?" Mai zaman kanta ta ce, "Au kai wa marayu shi ne bazarwa?" Ramsey ta ce, "Ko sai fa duk wannan da kike ba zai hana mutane kiran ki mai zaman kanta ba." Na sani wannan kuma sunana ne mai zaman kanta. Ban damu da mutane ba, kawai na damu a kan gyara gobena ne. Wayarta ta ɗauka ta kira Alhaji Badamasi. Katse kiran ya yi ya kira ta da kanshi. Mai zaman kanta ta Alhaji Badamasi. Ɗan yamutsa fuska ta yi kafin ta ce, "Na kira ka ne saboda tunatar da kai saƙona ban ji alert nawa ba har yanzu. Me kake nufi?" Alhaji ya ce, "Come on baby mai zaman kanta. Kin san yanayin garin. Kin maida ni kamar wani ATM? Sai zarata kike yacce kika so? Ni ban da kuɗi yanzu." "What? Ba ka da kuɗi ka ce? Kuɗin da za ka ban ne babu? Ha lallai Badamasi kana wasa da wannan matsayin da kake kai. To wallahi muddin ba ka tura min miliyan 1 ba yanzu na rantse nan da awa 12 wannan bidiyon zai watsu a gari." Ba ta jira amsar shi ba ta katse kiran. Duk ya ruɗe ya ce, "Wannan yarinyar bala'i ce wallahi. Na yi da na sanin saninta a rayuwata, ga shi garin bin mata na ɗauko wa kaina bala'i." Ni ko na ce hakan ya yi daidai. Ba shi da wani zaɓi sabida haka dole ya tura mata kuɗin, amma ya ɗau alƙawarin ɗaukar mataki a kanta. Ganin shigowar kuɗin ya saka ta murmushi kawai ta ce, "Kai ka ja wa kanka, ka san ba za ka iya ba za ka ɗauko wa kanka bajet da mai zaman kanta." Kwanciyarta ta yi kan makeken gadonta. Washegari ta shirya tsaf cikin wani tsadadden material, kitson attach ta yi ya sauko har gadon bayanta, ɗinkin ya ɗame ta sosai, amma ta yi kyau. Ƙaramin gyale ta yana ta ɗau fas ɗinta ta fito. Sai koɗa ta sake ba ɓata lokaci suka nufi wani mall, sai siyayya take zabgawa, irin su cakulet, biskit, madara, yoghurt, ice cream, duk wasu abubuwan yara na zaƙi sai da ta kwasa katan-katan. Sannan suka je reception ta ba da ATM ɗinta a cire kuɗin. Kuɗi masu yawa aka zara, kafin a kai mata kayan mota. Ita dai Fauzi ba ta ce komai ba, don ta saba da halin 'yar uwar tata kuma aminiya. Direct hanyar gidan marayu suka nufa. Wani handsome guy na hanga sanye cikin black suit fari ne sol, amma farinsa mai ja, fuskarsa ɗauke da ƙaramin baki, manyan idanuwa saje da ya ƙawata fuskarsa, ya masa kyau, ga sumarsa luf-luf da ita, kai ya haɗu fa. Driving yake cike da ƙwarewa yana sauraron karatun Sudais. Bakin wani gida ya yi fakin ya ciro wayarsa ya kira. Ban ji me aka ce ba kawai ya ce fito mu je ga ni nan a waje. Daga haka ya ajiye wayar. Ba ɓata lokaci sai ga wani ya fito shi ma ɗin kyakkyawa ne, amma Shirem ya fi shi kyau. "Mutumina yau ba za ka gaida Mami ba ne?" Samir ya yi tambayar yana ƙoƙarin shiga motar. Shirem ya ce, "Ina sauri ne, amma idan muka dawo ta nan za mu zo ai." Samir ya ce, "Ina zan samu wannan saurin haka? Ko dai ka mana sabon kamu ne?" Yatsina fuska ya yi ya ce, Daina wannan maganar, har yanzu ba wacce ta dace da rayuwata. Ni na ɗauki so kamar ciwon kai. Dadi ne ya aike ni gidan marayu a kan na kai musu abinci. Minista ne ya yo aiken shi ne Dadi ya ƙara nasa a kai musu tare da bincikar matsalarsu. Samir ya yi dariya na ce, ni kam ina fatan mu dawo da zankaɗa-zankaɗan ladies. Wai ka san Mami ta fara magana a kan mun ƙi mu yi aure ni da kai. Oh gaskiya wannan minista ɗin yana ƙoƙari. Samun shugabanni irinsa wallahi akwai wahala wannan ƙarnin a yanzu. Shiram ya ce gaskiya haka ne, shi ya sa nake matuƙar girmama sa. Tab ashe gwanda ban shiga gidan ba, na san Mami za ta min zancen. Ni dai gaskiya ban shirya aure yanzu ba. Ƙarasowa suka yi gidan marayu ɗin, ita ma a lokacin ta shiga. Motarta ta fara shiga kafin tashi ta shigo. Parking ta yi, wayarta da ta fara ringing ne ta tsaida fitowarta. Shiram ne ya fara fitowa kafin Samir suka nufi ofis ɗin Mama wacce ta ɗan manyanta, ita riƙe da marayun, da ma kula da haƙƙoƙinsu gaba ɗaya. Gaisawa suka yi da ita, ta ba su dama suka zauna nan suka fara tattaunawa a kan maganar gina ma marayun makaranta. Bayan ta ba da damar a kwaso abincin da suka kawo minista kam sai yabo yake sha a gunsu. Sai da ta gama tsaf sannan suka fito. Ita ce a gaba Fauzi a gefe. Sun yi kyau, amma ba ta kai mai zaman kanta ba, don ita kanta kyau ce. Tana kawowa bakin ƙofar ta ji sai yabon minista ake yi. Yanayin fuskarta ya soma canzawa. Ɗan tsaki ta ja ta fasa shiga. Ta tsaya ta ce, kawai ki gaya mata zuwanmu, ni ba zan shiga ba. Kawai ki same ni a playground kawai. Ba ta jira amsarta ba ta wuce. Girgiza kai Fauzi ta yi a fili ta furta, wannan wace irin tsana ce kike wa mahaifinki haka? Wurin motarta kawai ta nufa. Ta daɗe a cikin yanayi mara kyau kafin zuciyarta ta ce, miye ruwanki da shi, ai yanzu shi ba mahaifinki ba ne, ko kina son duniya ta san shi ne ya haife ki? A fili ta furta, a'a ba na buƙatar sake ganinsa a rayuwata, ballantana har ya amsa sunan ubana. Na tsane shi, ni ban da uba, ni kawai mai zaman kanta ce. Securities ta kira ta ce don Allah waɗannan ku je da su ofis ɗin Mama, waɗannan kuma ku raka ni da su a playground.
To madam. Hakan ta kasance. Ƙasan gun grass carpet ne tsanwa, ga abubuwan wasa da yawa. Jera kayan a ƙasan ta yi kafin ta nufi inda marayun ke zama don ta kira su. Fauzi kuwa da sallama ta shiga. Dukansu suka kalle ta. Kallo ɗaya Shiram ya mata da amsa sallamar ta ya ɗauke idonsa daga kanta. Samir kuwa kasa ɗauke idonsa ya yi daga kanta. Yana jin wani irin yanayi game da ita. Sannunku kawai ta ce. Kamar ba zai amsa ba ya ce yauwa sannu. Samir kuwa ƙara daskarewa ya yi da jin sweet voice ɗinta. Ya ma kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Mama ta ce a'a yarana kun ƙaraso kenan. Ina ɗayar 'yata Amrish? Wani iri ya ji da ambaton sunan. A ransa ya ce ina ma ya ga mamallakiyar wannan sunan. Sunanta ya haɗu, akwai yiwuwar ita ma ta kasance kyakkyawa. Zuciyarsa ce ta kwaɓe sa da cewa ina ruwanka da duka wannan. Ɗan yamutsa fuska ya yi alamar bai dame shi ba. Fauzi ta ce tana playground gun yaran. Shigowa da kayan securities suka yi suka ce daga madam ne. Mama ta ce ba za ku daina wahala ba ko 'yata? Murmushi ta yi wanda kyanta ya bayyana. Ta ƙara ruɗar da Samir. Cikin girmamawa da sunna kai ƙasa ta ce ba wahala Mama. Kuma ni ba ni cikin wannan duka aikin Amrish ne. Mama ta ce ai ina mamaki. Yarinya kamar ta da son taimako haka. Kullum cikin aiko da saƙo take, yaran sun shaƙu da ita sosai. Fauzi ta ce ai akwai ta da son yara ne, tana da tausayi, ba abin da ta tsana kamar ganin kukan yaro, ba ta son ganin su a damuwa musamman marayu. Jinjina kai Mama ta yi ta ce Allah ka ba ta 'ya'ya na gari, masu tausaya mata, Allah ya fidda ku wannan rayuwar. A ɗan sanyaye ta ce amin ni zan ƙarasa gurinta. Ba ta jira amsar ta ba ta fice, don duk ta takura da irin kallon da Samir ke yi mata. Amma fa kyakkyawa ne ta furta a hankali. Ta ƙarasa ta hangi yaran a zaune duk sun yi wani iri. Tausayinsu da ma tausayin kanta. Ta yi zaman kaɗaici ita ma kafin ta dawo mai zaman kanta. Da murmushi kan fuskarta ta ce,
Ku ƙawayena." Duka yaran suka juyo. To.